Matan gwamnoni, ku zo in ba ku asirin da za ku mallake gwamnoni. Ina matan sarakuna, zo ki saurari yadda za ki mallake mai martaba sarki, ya zama daga ke ba zai har abada ba zai ƙara kallon wata mace ba. Ina matan sanatoci, ku taho in ba ku mallaka mai kyau. Duk wanda ta yi wannan mallakar sai ta mallaki mijinta, ko waye shi, ko mun tsaurinsa, ko mun hargitsinsa. Ni fa ba na son a ce mace bata mallaki mijinta ba. To a na me idan fa baki mallaki mijin nan naki ba, wata ce a waje za ta mallake shi. Dan Allah ki zo in baki mallaka. Sai in dai kika bi wannan matakai guda bakwai da zan ambata, wallahi kin gama da shi. Ko ni nan da nake magana sai an mallake ni. Cikin kayayyakin da zaki mallaki mijinki, na ɗaya, kasratu tazyin wa tajammul. Mahajiya, mallaka mai kyau a cikin guda bakwai ga ɗaya, yawaita kwalliya, tajammuli, ado, shafa fuska, gashi, shafa mai mai kyau, gyara wanka, goge hammataki, aske gashin gaba, ibrushi, ya zama mijinki ba zai kalli wani waje wanda zai ga wani majina majina ko taso na ta ba zai gani ba. A'a, hancin mijinki kula da shi, ya zama hancin ba zai shaki warin hammatanki ba ko warin bakinki ko warin gaba. A'a, ya zama kawai ba abin da ke dukan masa hanci sai kamshi, sai tafiya, sai rangwada, sai yi masa shampo, a saki gashi shirin ya kalla. Haba malam, kin samu mahaɗin mallaka guda ɗaya. Na biyu, al-ibtisamu lahu, shine yi masa murmushi. Kawai in kika ga dama kina wani haka da ido, kina murmusawa, alhajiya ki koya, sai dai kiga shi ma yana linshe ido, an masa murmushi. Kin ji hanyoyin mallaka guda biyu. Amma fa ki kula, kar ki je yi masa murmushi ki riƙa masa gatsine, ko kina masa haka, ko kina haka da ido, sai ya zaci aljanu ne suka kama ki, sai a kawo mana miki ruqiya. Abu na uku, alkalimatu tayyibatu la, ki koyi yi masa magana mai daɗi, sassauƙaƙan maganganu, su honey, su sweetheart, su baban Haidar, su wane ne, su abban Kairat da dai sauransu. Irin wannan kalamai masu daɗi, masu jan hankali, shi za ki gaya wa miji. Duk namijin duniya ko ni nan yana son a kira shi da sunan da ya fi so. Ki kula wani sunan namijin ya fi so, riƙa gaya masa. Idan bala'i ya faru, kar ki gaya masa kai tsaye, ki bari sai ya ci ya koshi, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza, sai ki gaya masa matsala. Akwai sahabiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗanta ya mutu, mutuwa fa aka yi, amma sai da ta bari bata gaya wa mijin ba an mutu, sai da ya sadu da ita, ya biya bukatarsa, ya yi wanka, sannan sai take ba shi labarin an faɗan samu matsala. Amma sai ta gaya masa magana mai daɗi. Wai yanzu idan mutane suka baka aron abu, in suka ce ka ba su aron, ka ba su kayan su, zaka ji haushi ko me? Zaka hana su? Ya ce a zan ba su kayan su ne. Sai ya ce to Allah ya ba mu yaro kuma ya karɓi kayansa. Sai ya ce amma yanzu ke ki rasa lokacin da zaki gaya min mutuwa sai da kika bari mun yi wannan sha'ani. To haka ake buƙata. Amma matar wannan zamanin kamar matar Bahaushe, in aka yi mutuwa ba ma za ta ƙara barkewa da kuka ba, sai ta ga ka shigo gida. Wai! A bai kamata ba. Daɗaɗɗen kalamai mai suna sawa a mallaki miji. Abu na gaba shine husnul ishra, shine kyakkyawar mu'amala a fagen shimfiɗa. Hajiya, koyi yadda ake salo-salo na kwanciya. Hajiya, koyi guraren da ya kamata ki tattaɓa wa mijin. Hajiya, ki koyi yadda ake surutai na kisa da kisisina, ko ba kya jin daɗi, yi koke-kokenki, yi shagwabe-shagwabenki, yi iface-ifacenki, yi sassan kare. Ba wai ki zo ki kwanta za a yi mu'amala aure ba, ki san dare kamar gawa, shirin ba motsi ba magana, sai dai ki ta kyakkyafta ido kamar mage. Ba haka ake buƙata ba. A'a, ke ma taimaka, yi kaza, mu juya nan, ce ne kaza, duka ai ta maganganu. Wannan in kika iya gado, to harka ce da zaki mallaki sarki, harka ce da zaki mallaki shugaban kasa, harka ce da zaki kai malam talaka ba da kai muke ba, ga manyan nake so a mallaka. In cikin mallaka ya baki mota, sai ki nima ki turo min da motar nan, ki ce gashi nan ka bani mallaka, His Excellency ya ban mota, kai ma gata. To in kika koyi shimfiɗa salo salo, za ki mallaki namiji. Abu na gaba shine almuhafazatu ala mali zawj, ala malihi, ki kula da dukiyarsa. Kar ki kuskura in ya kawo abu ki ta bazo bazo, ki ta rabawa, ki ta kaza. Namiji baya son wannan, sai ya ji baya kaunaki. Amma kina kaffa kaffa da shi, kina tattala masa dukiya, kina tattala kanki, kina tattala dukiyarsa, kina tattala motarsa, ko ma me ana kwamla, abinci ne, mai ne, ba wai a zauna da talauci ba, kar a yi almubazzaranci. Wannan duk macen da take wannan Sirri ne mai kyau na za ta mallaki mijinta. Abu na gaba shine ri'ayatul atfal wa husnul inaya bihim, kula da tarbiyyar yara. Wannan babban abu ne wanda yake mallakar mazaje. Ki kula da su, na farko a yi musu wanka, a ba yi musu su zama suna tsaf, a tura su makaranta, a kula da karatunsu da tarbiyyarsu. Kar a bar su sakaka, ba za a riƙa tura su makaranta ba ko zagi ko tsinuwa. A'a, in kina kula da su, kina jan su a jiki, ba kya tsine musu, ba kya duka, ba kya kaza, miji zai soki, zai ki mallake shi, zai ji zai iya faɗa da kowa a duniya saboda ke. Abu na gaba shine ta'atuhu illa fi masiyatillah, ya zama kina biyayya ga shi. Duk abin da ya ce yana so ke ma ki so, abin da ya ce baya so ki bari, ba za ki saba masa ba sai a saban Allah. Duk wanda ta riƙe wannan, billahi lazi sai ta mallaki waye. In mijinki gwamna ne, ki bi wannan daga yau da nake miki wannan maganar, ki bi wata ɗaya sai ya ba. In kika ce kawai shagwaba ma za ki ce, "Your Excellency, mota nake so a canza mu." Idan an canza miki motar ne, ki turo min da ita, ni kuma in ta hawa ina Boris, tunda na ba ku laƙani kyauta. Kai jama'a, duk matan da suke saurare na, da Allah ku ta yaɗa waɗannan abubuwan, ku riƙe wannan sirri ne na mallaka mai kyau kuma halal. Allah ya mana rahama, Allah ya yafe mana, Allah ya biya mana bukatunmu. Sunana Hafiz Muhammad Kano, Najeriya. Lambobin turo da saƙonni: 08144613030 ko 08022999691. Salamu alaikum.